An ce akwai wani Yahaya yana zuwa nan masallacin, ya haɗu da kidnappers, kuma kidnappers ɗin sun ma kashe direban. Allah Ubangiji ya sauwaƙe masa wannan bala'i. Da Allah ku riƙa masa addu'a, wanda san wanda ya rasu kuma Allah ya ji kansa. Allah kuma ya gafarta masa. Su kuma waɗanda suka ɗauki wannan sana'a, gaskiya su nemi sana'a. Su je su nemi sana'a. Yau ina karanta bayanin wani mutum ya bani sha'awa. Balarabe ne nake jin sa, irin wani ne ya sanya a status ɗinsa, abin ya bani sha'awa. Bani sha'awa sosai. Yake kira ga ɓarayi, ayyuhas sariquna, ya ku taron ɓarayi. Ya ce fa duk wannan abin da ka sata Allah ya rubuta maka zaka samu wannan kuɗin. Duk abin da ka sata a duniya har kaga kame ka ce to Allah ya rubuta zaka sace, zaka samu wannan me kuɗin, yana daga cikin kuɗin da aka rubuta zaka samu. Amma matsalar ka kai ɓarawo ne, ya ce kuma kai mujirmi mugu. Da ka yi haƙuri da wannan duke za ta zo maka ta hanyar mai halal. Ka yi gaggawa, ka zaɓi haramun, amma da ka yi haƙuri za ta zo ma, domin Allah ya rubuta maka ita. Za ka ji mutumin da ya ce wai shi sana'arsa sace-sace da cutar da mutane da kashe-kashe, malam bai da wayo, wawa ne. Inda ya yi haƙuri, duk dukiyar nan da ya ga ya samu Allah ya rubuta masa ita, kuma zai same ta ta hanyar mai halal da ya haƙuri. Ina kira ga mutane don Allah a daina.